Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙazamar amarya na marubuciya Rahma Kabir. Madina tana fita ba ta tsaya ba ta fice daga asibitin gaba ɗaya ta samu Nafif ta wuce gidansu. Ko da ta isa ta samu ba kowa a falon ta zauna tana cire gyalenta sai ta ciro waya a jaka ta tura oganta saƙon sai gobe in Allah ya kai mu za ta samu zuwa aiki saboda ba ta jin daɗi. Ba ta tsaya jiran amsa ba ta saka wayar a flight sai ta kwanta a doguwar kujera. A lokacin ne Momi ta fito daga ɗaki cikin shirin fita tana kiran 'yar aikinta. Ko da ta zo umarnin kula da gidan ta yi mata sannan in ta kusa dawowa za ta sanar da ita abincin da za ta ɗaura. Mai aikin ta ce mata a dawo lafiya sai ta wuto nan falo ta ga Madina tana zuba mata murmushi. Ta tsaya tiris tana yi mata kallon mamaki. Ke Madina nake gani ko kuwa idona ne? Kai mom, sai ka ce na zama aljana, ni ce mana. Lafiya na ganki yau? Ke da ban sa ran ganin ki ba sai nan da sati 2 ko 3. Allah ya sa dai lafiya lau. Kallonta ta yi ta ce, Momi, wallahi gidan Hamid baya min daɗi kwata-kwata. Yadda na so ya kasance ba haka na samu ba. Uban me suka yi miki yanzun nan in tashi hankalinsu don ba zan taɓa yarda a wulaƙanta min ke ba. Momi ta faɗa tana sama wa kanta gurin zama tare da yaye gyalenta. Madina ta turo baki cike da shagwaɓa tana ba wa maman nata labarin abubuwan da suka faru tun kai ta gidan. Bata ɓoye mata yadda Hamid ke son ta ba, amma ta kula da taurin kansa ba ta iya juya shi don ya ƙi ɗaukar mata 'yar aiki. Ga shi jiya ta yi girki sun ci sun kwanta a asibiti saboda ya ɓata musu ciki. Sai ta ɗaura da cewa, Mama, shi haka kishi yake da zafi? Wallahi tun da na san yadda aure yake na ji gaba ɗaya na tsani ganin matar Hamid. Fata na ya sake ta ta bar mini gidan ni kaɗai. Sai yanzu nake jin da ban auri mai mata ba, don wallahi ba zan iya jure mi ta raba shi da wata ba, duk da ma ta bar mini mu ci amarci na wata ɗaya. Dariya Momi ta kwashe da shi ta ce, eh, yaro yaro ne, wato sai yanzu kika fara hango wa kanki abin da tuntuni na hango miki. Madina, kina da masoya masu son ki sosai kuma samari masu mugun kuɗi, amma kika kafe son Hamid ya rufe miki ido shi kike so. Gashi tun ba je ko ina ba kin zo kina yi mini ƙorafi. To wallahi baki isa ki bani kunya ki sa na shiga bakin duniya ba. Aisha ita ma mai matar ta aura kuma gashi tana rayuwa cikin kwanciyar hankali kamar ba ta da kishiya. Haka zalika ni ma na auri babanku da matansa har ya rasu yana so na, don haka ke ma tsayawa za ki yi ki kama mijinki da kyau ki yi wa kishiyarki zarra. Kallonta ta ce, haba Momi, ta yaya bayan ta fi ni iya girki kuma Hamid yana mugun son abincinta. Madina, yanzu ne lokacin da za ki murza kambunki da kyau, yanzu ne yake mararinki da za ki kafa masa duk wani abu da yake so dole ya yi miki. Abu na farko da zan faɗa miki shine ki dage masa akan ya sauya miki gida, sannan dolensa ya nema miki masu aiki da za su gyara miki gida da yin abinci. Ko ba ki ga yadda Aisha take murza mijinta ba ne, sai yadda ta yi da shi kuma ba boka ba malam da son da yake yi mata take aikata komai. Mom, Hamid baya yi mini irin wannan son wallahi da har zan juya shi yana da mugun kafiya. Ni kawai inda yadda za ki yi ki taimaka ki yi na kori kishiyata na zama ni kaɗai sannan ya sama mini 'yan aiki. Madina, kin ɗauko da zafi, uban waye zai riƙe masa yara? Dole ke ce za ki yi wahalar su, don haka ki bar uwarsu ta zauna ta kula da su, ke ma ki ji da kanki. Cikin yanayin kuka ta kalli Momi ta ce, wallahi na tsane ta, bana son ta a gidansa, wallahi ba zan jure ganin Hamid na mu'amala da ita ba. Madina ta faɗa idonta yana ciko da ƙwalla. Salati Momi ta tana mamakin yadda zafin kishi da Madina ta ɗauko kuma a da sam ba haka take ba. Kawai tana tunanin ta fara sanin daɗin namiji yasa take ambaton haka, dole ne kuwa ta yi abin da za ta sama wa 'yarta farin ciki. Shikenan bebin Momi, zan ɗauki mataki a kai. Zo na ji ɗuminki don na yi missing na shagwaɓar taki gaba ɗaya.
Momi ta faɗa tana ware mata hannu. Madina sai ga hawayen na bin kuncinta, ta miƙe da sauri ta faɗa cinyar Momi. Da Allah ki sama mani mafita a yadda nake jin Sakina, kamar a wayi gari a ce mini ta mutu ta bar duniya duka, na zama sai ni da mijina. To shi kenan, ai na ce ni zan ɗauki mataki, ba za ki taɓa neman abu a wajena ki rasa ba, farin cikin ku nake so ke da Aisha, don ku kaɗai gare ni ban da kamar ku. Ta ce, "Yau Momi, na san kina so na ai, ni ma ina son ki irin sosai ɗin nan." Momi dariya ta kana ta jaye Madina ta zauna a gefenta, ta ɗauko wayarta a jaka ta shiga neman wata ƙawarta, Hajiya Saratu. Ko da ta ɗaga suka gaisa, kana ta ce, "Ina so ki amso mini maganin mallaka wajen wannan matar da kika bani labarin ta. Lokaci yayi da zan amsar wa Madina don samun kwanciyar hankalinta a gidan mijinta." A Hajiya, tuntuni na ce miki ki karɓa musu, domin wallahi mazan zamanin nan sai da mallaka, ba a barin su sakaka ko da mace ba ta da kishiya, don lamarin rijali sai an riƙe su tamau ake samun kansu. To ai ya zama mini dole yanzu na amsa Aisha don ba ta da matsala, Madina ce nake so na amsarwa don mijinta yana da taurin kai. Ta ce, "To shi kenan Hajiya, an jima zan je gurin, zan yi mata bayanin duk abin da ta ce zan faɗa miki, don da zafi-zafi ake dukan ƙarfe." Ta faɗa tana dariya, Momi ma dariya ta yi tana yi mata godiya, kana suka aje wayar. Madina cikin yanayin jin daɗi ta ce, "Thank you Mom, ina ƙaunar ki." Momi ma ta ce, "Ni ma ina ƙaunar ki, wannan bebin mai rikici, ina ƙaunar ki," ta faɗa tana shafa kuncin Madina. Miƙewa ta yi tana mayar da gyale, ta ce, "Ki je ɗaki ki kwanta ki huta, ba zan jima ba zan dawo. In kina buƙatar wani abu ga Ladi nan za ta yi miki komai." Da zan koma asibiti ne don kar Hamid ya ji haushin ban zauna ba. Momi ta ce, "Rabu da su su ƙarata can, uban waye ce ya matsa miki lallai sai kin yi musu girki, ai jiki magayi, gobe ba zai ce ki dafa ba." Ta ƙare magana tana ‘yar dariya, Madina murmushi ta saki, kana ta mata a dawo lafiya, sai ta miƙe ta shiga ɗakin Momi ta kwanta a lafiyayyen gadonta tana sauke numfashi, ba jimawa barci mai nauyi ya ɗauke ta. Momi ko da ta fita wani barka ta je na ɗiyar ɗaya daga cikin 'yan mitin ɗinsu na ƙawaye ta ji. Bata jima ba ta wuce gidan Hajiya Saratu don ba za ta ɗauki lamarin Madina da wasa ba. Ba za ta yarda 'yarta ta sha wuya a gidan miji ba da ranta da lafiya. Ta samu Saratu tana aikin haɗa turaren wuta don sana'arta kenan. Amma haka Momi ta matsa mata suka tafi gidan mai maganin mallaka. Ko da suka isa ba su samu mutane ba sai mutum ɗaya da suka jira ta sallama kafin suka shiga ɗakin. Nan suka gaisa, Momi sai raba ido take yi ganin irin yanayin ɗakin, an baza layu da tarkace sai ka ce na 'yan bori. Ko kafin su yi mata bayani ta koro musu bayanin abin da ya kawo su. Momi ta ce, "Ƙwarai kuwa, maganar da suka zo da ita kenan." Ta yi murmushi tana cewa, "A yanzu haka uwar gidansa za ta bar gidan a cikin kwanakin nan, kuma in ta tafi ba za ta dawo ba, rabuwarsu kenan. Sannan Madina ba ita ce za ta riƙe yaran ba, don za mu saka masa tsanarsu saboda kar su zame mata matsala. Za ta mallaki Hamid da dukkan abin da take buri a rayuwarta, don za mu yi amfani da son da yake yi mata mu ƙara ruruta wutar soyayyarta, ya zama baya ji baya gani a kanta. Hatta iyayensa zai iya saɓa musu a kanta. ‘Yarki za ta yi farin ciki na har abada, mutuwa ce za ta raba su." Momi ta ce, "Idan haka ya faru zan fi kowa farin ciki, nawa ne za mu ba da kuɗin aiki, don yau nake so a yi komai?" 150,000 zai isa a yi komai. Nan take Momi ta zaro bandir ɗin 100,000 ta ba ta akawun namba ta tura mata sauran, haɗe da 20,000 tukwici. Mai magani ta karanto akawun ɗinta, nan take Momi ta tura mata 70,000, ta ce a yi komai a gama. Mai magani ta tabbatar mata da yau za ta tsaya a kan aikinsu har sai ta kammala. Ba a buƙatar komai don da aljanu za ta yi aikin, nan suka yi mata godiya kana suka wuce. Sai da Momi ta sauke Saratu a gida kafin ta wuce gidanta ita ma.
Al'amarin da yake faruwa a asibiti kuwa. Madina tana fita ba jimawa Sakina ta ce za ta koma gida, yara su kaɗai ne, me za a dafa musu da rana? Abe ya ce wannan abincin ma zai ishe mu, sai dai ki dafa na dare anjima, kuma ina saka ran yau za mu koma gida don da alama jikinsu da sauƙi alhamdulillah. To Allah ya ƙara musu lafiya, me za a dafa da daddaren? Sakina, tuwon masara nake sha'awa da miyar kuka. Lami wacce ba a saka miyar kuka lami wacce ba a saka nama ba. Cewar Hamid yana dubanta. Amma kuwa ba mu da garin masara. Ni akwai a ɓangare na, ki je ki duba a kicin, yana nan a cikin sito kusa da buhun semo. Sannan mu ma girkin ki yi da mu gaba ɗaya, cewar Hajiya. Sakinatu ta ce musu sai ta yi min sallama ta fice. Alhaji ya bi ta da addu'ar sauka lafiya, ya mayar da dubansa ga Hamid yana cewa, daga jiya zuwa yau ya kamata ku gane gaskiya ɗaya ce, wallahi Sakina matar rufin asiri ce, amma gaba ɗayan ku idonku ya rufe da wannan auren, sam ba kwa ganin kirkinta da haƙurinta. Duk da abubuwan da kuke yi mata amma ita dai ta jure da komai naku, gashi ita wacce ta jawo muku kwanciyar a asibiti ba ta damu da ku ba kamar yadda Sakina ta damu. Wannan ina ganin ya ishe ku ishara, musamman kai da kake neman wulaƙanta ta. Alhaji, ni ai tuni na fara dawowa hayyacina, duk da Sakinar ma ta koyi rashin mutunci, na dai kama kaina. Cewar Hajiya. Alhaji ya saki murmushi ya ce kar ma ki kama kanki, wallahi ki ci gaba da yada girma, kai kuma ka ci gaba da musguna mata kaji. Abba ya kalla ya ce Abba, wallahi ina iya ƙoƙari wajen yin adalci, amma Sakina ta sauya hali, jiya nan ƙiri-ƙiri na sa ta ta yi min abu ta ce ba za ta yi ba. To waye ya sauya ta ta zama haka in ba kai ba? Ai ka guji ɓacin ran mai haƙuri bai iya yin sa ba in ya tashi nunawa. Ka dai ji tsoron Allah, wallahi ka zama adali. Insha Allah zan kula, Allah ya bani iko. Duk suka amsa da amin kana suka yi shiru. Kowane da tunanin da yake yi a ransa. Hamid dai tunanin jiya ya ce ta je gidansu ya tsaya masa a rai. Dolen sai ya janye maganarsa ko don abincin da za ta riƙa dafa masa. Don wallahi baya jin zai sake cin abincin Madina. Kuma dole ta tsaya Sakina ta koya mata girki, in ta ƙi ta je makarantar koyon abinci don ba zai taɓa ɗaukar mata mai aiki ba. Dolenta za ta kula da gidansa kamar yadda Sakina take yi mishi. Wannan tunanin ya sa ya ji kamar ya kira Sakina ya ce mata kar ta tafi gida, ya janye maganarsa. Amma ganin ma ta zauna har za ta yi musu girki ya san ba za ta tafi ba tunda ta san halin da yake ciki, yana buƙatar ta a yanzu. Ko kuwa ta je gidan ya san su Yaya Umma sai sun dawo da ita. Hakan ya sa ya ji natsuwa a cikin ransa. Sakina kuwa tana isa gida su Mufida suka shiga bata labarin abin da Madina ta yi musu. Hankalinta ya tashi sosai amma sai ta danne ta ce musu, amma babu wanda ya ce mata wani abu ko kun san yi wa babbar rashin kunya haramun ne. Ba mu ce komai ba mama, amma wallahi zuciyata ba ta yi mini daɗi kan yadda ita da Abba suke yi miki ba. Cewar Mufida. Da sauri Sakina ta kalle ta tana mamakin fitar maganarta don ba ta zaci ta yi wayan gane abubuwa ba. Ta kamo hannunta tana cewa, Mufida, mun zo duniya domin mu yi bautar Allah ne mu samu aljanna. Kin ga duk abin da za a yi mun ba zai dame ni ba domin aljanna nake nema. Kuma ina so ku zama masu haƙuri ku samu aljanna mu ci kayan daɗi muna yi wa wasu gwalo ko? Ta ƙare maganar cikin barkwanci, dariya da yaran suka yi da alama duk sun yarda da maganarta. Ta miƙe tana cewa su ci gaba da kallon su tana zuwa. Tana shiga ɗaki ta saka ki ta saki kuka mara sauti. Tausayin yaranta ya shiga bin dukkan ɓargon jikinta har take jin shakkar barinsu a gidan. Ba ta sanya makomar rayuwarsu za ta kasance ba. Allah kana gani ba na nufin kowa da sharri, ga yarana nan ka zame musu gatansu, na tabbatar kai ne mai kashewa da rayawa, ba ni da tsimi ba ni da dabara, ka shiga cikin lamarina. Kiran da ya shigo wayarsa ya sa ta share hawayenta ta isa gefen gado ta zauna.
Yaya Umma ce ta kira ta, sai ta saita kanta tukunna, kana ta ɗaga ta yi sallama. Sakina, ya yara, fatan kuna lafiya? Ta ce lafiya lau, alhamdulillah. Hamid dai da hajiyarsa suke asibiti, jiya ma can suka kwana. Nan ta kwashe labarin kuma ya taƙaice ta faɗa mata, amma banda zancen ya ce ta tafi gida. Yaya Umma ta yi musu fatan samun sauƙi, ta ɗaura da cewa, Sakina, shi yasa na ce ki ƙara haƙuri, gashi ba je ko ina ba, Allah ya fara nuna musu, ko a abinci kin mata zara, kuma ki daure ki jure ki ba su wata guda, komai zai dawo daidai. To yaya Umma, ko da ya ce na bar masa gidansa sai na zauna? To ina za ki je? Ina kike da shi da ya fi nan? Yaranki za ki duba, ki ba shi haƙuri ki zauna ko don su. Yaya, ba kya duba wulaƙancin da zai biyo baya ko? Wulaƙanci na nawa ne baki gani ba, ta ba ta amsa. Ko kin koma gidan dawo da ke za a yi, tunda baba ba zai bari ki zauna ba. Auren nan kowa haƙuri yake yi, Sakina. Yaya wannan tunanin ya sa mata da dama suke kamuwa da ciwo saboda yadda iyayenmu suke tsoron saki. Kullum mace tana cikin halin damuwa, ba a duba wannan, sai dai a ce ta yi haƙuri ta zauna ko don yaranta. Haka namiji zai ta wulaƙanta ta saboda a gidansu ya san ba ta da ƙarfi. Sakina ta faɗa tana fidda ƙwalla. Yaya Umma ta ce, ki ma daina wannan maganar, ko ya ce miki ki je gida ne kike wannan zancen? Ta ce a'a, kawai misali nake kawo miki. To Sakina, ibada fa kike yi, ki duba aljanna kike nema ki rabauta, shi yasa iyayenmu suke ba mu haƙurin mu zauna. Gaskiya ne, amma mazan zamanin nan sai addu'a yaya, wai yaushe ma za ki zo ne don ya hana ni fita? Ta ce insha Allah cikin satin nan in zan zo zan sanar da ke, cewar Umma. Nan suka ɗan taɓa hira, kana daga bisani suka aje wayar. Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects, nake ce muku bisalam.